Fa'ida ta gaba, wa kharru lahu sujjada, sai suka faɗi suka risina a gabansa suka yi masa sujada. Wata irin sujada ce wannan? Ita ce dai irin sujadan nan da Allah ya ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adamu alaihi salam. Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati usjudu li adama fasajadu. Allah ya ce wa mala'iku su yi sujada wa Annabi Adamu kuma sun yi. Ana fahimta ko? Nan kuma iyayen Annabi Yusuf da ‘yan uwansa sun yi masa sujada. Wata irin sujada ce? Shehin malami na gari Shekul Islam Ibn Taymiyyah qaddasallahu ruhahu ya faɗa a cikin mujalladi na 4, kamar yadda zaka gani dangane da babukan aƙida da suke magana akan al'amura irin wannan. An tambaye shi cewa yaya hukuncin idan zaka gaida mutum waɗanda a al'adarsu suke faɗuwa su yi sujada domin gaisuwa. Sai Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce sujada kashi biyu ne. Akwai sujada ta ibada, akwai sujada ta girmamawa. Sujada ta ibada ita ce wadda ake yi wa Allah kawai. Sujada ta girmamawa ita ce wadda ake yi ba ta ibada ba, sai dai kawai ta girmamawa. Ya ce sujudu tashrifin, sujada ce kawai ta girmamawa. Ya ce irin wannan ita ce wadda Allah ya ce a yi wa annabi Adam ba don a bauta wa annabi Adam ɗin ba, sai don a girmama shi. Ya ce irin ta ce iyayen Annabi Yusuf da ‘yan uwansa suka yi wa Annabi Yusuf ba don su bauta wa Annabi Yusuf ba. Ai Annabi Yusuf shi ma yana wa Allah sujada, amma irin wanda yake wa Allah irin ta ce iyayensa suka masa, ba irin ta bace. Kuna fahimta? To menene hukuncin idan zaka gaida mutum irin yadda ya faru ‘yan uwan Annabi Yusuf suka masa, kai ma kai masa sujada? Kuna fahimta? Al'imam Ibn Kathir ƙarƙashin wannan ayar sai ce haka hukuncin yake a da, tun daga kan zamanin annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Yusuf har zuwa zamanin annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, haka hukuncin yake. Ɗan Adam da koma waye in zaka girmama shi kana iya faɗuwa ka masa sujada, amma niyyarka ita za ta bambanta. Sujadar da kake wa Allah niyyarsa ita ce ta ibada, sujadar da kake wa ɗan adam niyyarsa ita ce ta me, ta girmamawa. Ya ce sai da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai Allah ya canza shari'ar. Allah kuwa maɗaukakin sarki ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne al'umma daga cikin ku suna da irin shari'ar su. Don haka shari'ar da in zaka girmama mutum sai ka masa sujada. Shari'ar lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai aka canza, sai zama in zaka girmama mutum sai dai ka gaishe shi ka masa musafaha, amma ba za ka masa sujada ba. Haka Ibnu Kathir ya ce ƙarƙashin wannan aya. Ana fahimta ko? Me ya faru akan haka har ya jawo wannan? Shine waɗansu hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An saba cewa zaka iya faɗuwa kai wa mutum sujada. Sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adh dan Jabal zuwa ya tafi ƙasar Sham. Da ya dawo sai ya ga yadda ake girmama malamai da shugabanni har ana musu sujada. Yana zuwa gaban manzon Allah sai ya faɗi ya sujada. Manzon Allah ya ce me zan gani, yaya kuma? Sai ce ya Rasulullahi, na je na samu mutanen garin ƙasar Sham suna sujada wa aba wa al'abarika da al'asafifa, don haka kai kuma duk kafi su girma, shi yasa kai na maka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni a shari'a ta babu. Ya ce inda zan ce wani ya yi wa wani sujada a cikin al'ummata, da sai in bayar da tukuici wa miji matarsa ta riƙa masa sujada. Amma tun da ita ma ban ce ta yi masa sujada ba, don haka ba wani ɗan adam da za a masa sujada sai Allah kaɗai. Ya zama manzon Allah ya soke wancan shari'a. Yanzu faduwar da iyayen Annabi Yusuf suka yi suka masa sujada, laifi suka yi? A da haka hukuncin yake. Yanzu kuma da in zaka gaida babanka ko wani da kake girmama shi ba za ka masa sujada ba, laifi kai? Ba laifi kai ba, saboda shari'ar ta canza.
Allah kuwa shi yake hukunci lokacin da ya so, inna Allah yahkumu ma yurid. Kar ku manta, a cikin wannan sura muna ciro hukunce hukunce, amma akwai hukuncin da zamu cire wanda shar'u ma qablana ne, ai shar'u man qablana ne, lakinnahu yukhalifu shar'ana, ya saba da namu hukuncin, sai mu ɗauki namu mu bar wancan. Don haka ba za ka ce tunda Annabi Yusuf an masa sujada kai ma bari ka yi wa wani ba. A'a, kai yanzu shugabanka shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya hana kar a yi wa kowa sujada sai wa Allah. Jama'a, muna fahimta? Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, wanda hadisi ne hasan in ji Malam Albani, da shi da Sunanu Ibnu Majah, daga Anas ɗan Malik. Wasu suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idan ɗan uwanmu ya haɗu da ɗan uwansa, a yanhani lahu, ya durƙusa masa don gaisuwa? Manzon Allah sai ya ce la. Ya ce ayu'aniquhu, ya rungume shi? Manzo Allah ya ce la. Suka ce ayusafihuhu, ya masa musafaha su gaisa hannu da hannu? Manzo Allah ya ce na'am, sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai zama a cikin shari'arsa ita ce in ka ga ɗan uwanka musulmi, assalamu alaikum, ka bashi hannu ku gaisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗanda suka yi haka tare da bashasha a zuciyarsu, Allah ya gafarta musu zunubansu. Maganar sujada mun gama da ita ko? To sai maganar durƙusawa da sunkuyawa don gaisuwa, amma bai kai sujada ba. Ka sunkuya ka duka kai. Wannan yana daga cikin al'adu ne na ajamawa, su Larabawa dama ba san shi ba, ba sa yi. Tunda sun gaji tun kakanninsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a masa, sahabbai ba a musu, sai ba sa yi. To amma mutanen ajama waɗanda su musulunta suka yi daga baya, su a al'adar su da ana yi, da suka zo musulunci sai suka ci gaba. To me ya hukuncinsa? Malamai sun kasu kashi biyu. Akwai malamai da suka ce haramun ne, waɗannan su suka fi yawa, saboda wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la. Ana fahimta ko? Wannan shine galibin malamai sun ce bai halatta ba, ciki har da Shekul Islam. Waɗansu malamai kuma suka ce bai kai haramci ba, amma makaruhi ne. Yawa cikin waɗanda suka ce haram hadda Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya ce wannan abun aikin ajama ne kuma haramun ne. Amma waɗansu malamai kamar Imamun Nawawi a cikin Kitabul Azkar sai ce makaruhi ne, bai kai haram ba, tunda ba sujada kai ba, sujada ita aka haramta, amma don ka sunkuya bai kai haramun ba. Jama'a, ana fahimta? Waɗannan maganganun duka ku tara su, sai ka ɗauke su, sai ka ajiye su akan yadda ya dace. Yadda ya dace shine asalin gaisuwa shine ka ga ɗan uwanka, assalamu alaikum, ka gaishe shi. Amma idan mutum ne wanda ka saba girmama shi, wanda yake da daraja, mahaifinka, malaminka, shugabanka, ana fahimta, sai ka yi masa abin da ya dace shine in yana zaune ka zauna. Amma kar yana zaune kai kuma ka miƙe kyam ka yi alif, wannan rashin ladabi ne. Idan yana zaune ka zauna, nan ba ka durƙusa saboda shi ba ne, girmamawa ce, saboda shi ma a haka yake, kai ma kai haka. Abin da ba za ka yi ba shine shi yana tsaye kai kuma ka durƙusa har ƙasa. Wannan kan ya kai iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Jama'a, an fahimta? Abu na ƙarshe shine ga wata magana da Imamul Qurtubi ya yi. Duk wanda yake da tafsirin Qurtubi ya buɗe ƙarƙashin ayar wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, sai mu karanta tare da shi, saboda maganar babba ce, kar wani ya ce ni na ce. Shi yasa na ce zan karanta, kai ma ka buɗe naka Qurtubin ƙarƙashin wannan aya, shafi na 335. Ya ce ƙultu, ya ce ni na ce, shiwa shi Qurtubi ya ce wa hada sujudul manhiyu anhu, irin wannan sujadar da aka hana ɗin, qad ittakhadahu juhalul mutasawwifa, yace jahilai cikin sufaye sun riƙe shi suna yi tun da fake ne yake faɗa. Ittakhadahu juhalul mutasawwifati adatan fi sama'ihim wa inda dukhulihim ala mashayikhihim wastighfarihim. Yace su sun riƙe haka suna yi wa malamansu da lokacin neman gafaransu da neman tubansu a wurin wasu daga cikin mutanen da suke girmama sai su faɗi su musu sujada. Yace fayural wahidu minhum idza akhadahu al-hal bi za'mihi yasjudu lil aqdam, sai kaga ɗaya daga cikin su Idan hali ya kama shi a zatonsa, idan ya zo sai ya faɗi ya yi sujada a ƙarƙashin yana taɓa ƙafar shehinsa, li jahlihi, saboda jahilcinsa, sawa'un akana lil qiblati am li ghairiha, ko ya kalli alqibla ko bai kalli alqibla ba, jahalatan minhu, ya ce jahilci daga gare shi. Dalla sa'yuhum, ya ce waɗannan aikin su ya bata, wa khaba amaluhum, kuma aikin su ya taɓe. Wannan magana wa ya faɗa? Qurtubi. Kuma ya ce su waye masu haka? Sufaye. Suna yi wa suwa? Wa malamansu. Wannan ya nuna cewa tahdiri ne da ya kamata duk mutumin da yake son zaman lafiya da Ubangiji to ya kiyaye haƙƙin Allah, kar ya haɗa wani da Allah. Duk abin da zai sa a ce ka sunku yadda za ka girmama wani wai har ka masa aiki irin na sujada, wannan abu ne mai girman haɗari ƙwarai da gaske. Duk da cewa mutumin da ya yi da niyyar girmamawa ba za ka ce ya yi kafurci ba, sai in ya mai da shi da niyyar bauta. To amma abu ne mai haɗari da girma da ya kamata mutum ya kiyaye shi saboda ya samu zaman lafiya da ubangijinsa. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.